Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. Labaruka namu na ƙasashenmu na AES da kuma nasiha daga shugaban ƙasar Faransa ga ƙasashen ma duniya gaba ɗaya, musamman ma ƙasashenmu na Afirka. To, kafin mu shiga cikin labarunmu, muna meka ta'aziyarmu ga 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijeriya, musamman ma ga dukkan makusantan General Muhammad Buhari, tsohon shugaban ƙasar Nijeriya, wanda ya rasu jiya jiya nan a garin London a ƙasar Ingila, kuma yau an yi janazan shi. Muna fata kuma muna addu'a da cewa kwanciya hutawa ce, Allah ya karɓe shi da rahama a cikin aljannan shi, Allah ya gafarta mishi, kuma Allah ya ba duka makusantan shi ko famin shi ko 'yan uwan shi ko aminan shi haƙurin rabuwa da shi. Allah ya sa kwanciya hutawa ce, Allah ya sa goban shi tafi duniyan shi bi iznillah. Allah kuma ya gafarta ma duka wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, kuma mu da muka yi saura Allah ya sa mu cika da imani. Sai mu shiga cikin labarunmu kuma kamar yadda muka saba daga cikin ƙasarmu Nijar. Shine na cewa mun gani sati 2 da suka huce da aka yi buɗin taro na farko na Conseil Consultatif de la Refondation, CCR, majalisin shawaran gina ƙasa. To, ba wannan zaman kawai aka yi ba aka watse. Tun wannan lokacin yanzu zaman sati 2 suke zama suna tantamnawa me ya kamata a yi don a gyara ƙasa, shawarwaru da ya kamata a yi. Sati 2 jiya suka gama da shi, suka hido duka abun da shawara wanda suka yi aikin su wanda ya kamata a yi don a gyara ƙasa, kuma za a kai wannan rahoton ga shugaban ƙasa. Cikin shawarar da suka yi magana, sun yi maganan bunƙasa arziki, sun yi maganan kula da matasa, sun yi maganan tsaro, sun yi maganan diplomasiya, sun yi maganan bunƙasa ƙasa na lokaci mai tsawo don a ce arzikin ƙasanmu mun samu hanyoyi wanda muke bunƙasa shi amma shekaru ɗaruruwa masu zuwa. Sun zamna sun yi aiki tare da ma'ilmanta da yawa na cikin ƙasarmu Nijar, sun kawo shawarwaru, kuma za a kai ma shugaban ƙasa General Tchiani don a tashi a yi aiki da shi. Shine muke kira a nan, muke kuma fatan cewa ba an rubuta kawai a takarda ba kenan wa'annan shawarwarin. Da fatan za mu gani a gaskiyance shawarwarin nan an ɗauka an yi aiki da su, tunda mun gani shekara kusan 35 da suka wuce Conférence Nationale da aka yi, aka zo aka rubuta takardu, aka sa komai a ciki takarda a rubutance, amma a aikacance ba yi aiki da su ba. To, muke fatan wa'annan shawarwarin da Conseil Consultatif suka kawo za su kama su tsanaita, kuma hukuma za ta saurara don a yi aiki a kawo ma ƙasa bunƙasa arziki da zama lafiya da adalci bi iznillah. A yau kuma ranar 14 ga wannan watan na Juillet 2025, sojawan ƙasar Mali sun kai hare-hare da yawa wanda su kansu har yanzu daga chef d'état-major kin sojawan Mali sun yi dai bayani, sun ce suna nan suna tattara da shara na duka 'yan ta'adda, kuma daga baya labaruka za su yi. To, muna fatan insha Allah nasara kullum ga sojawanmu, musamman ma yanzu da muka gani wata 2 uku nan sojawan AES ko Mali ko Burkina ko Niger sun tashi sun rantse sun ce sai an kama an kawo tsaro a wayannan ƙasashen. Kuma muna fatan insha Allah kusa kusan nan mu ga ƙarshen duka ta'addanci a gefen mu na Sahel bi iznillah da ma duka ƙasashen mu na Afirka. Sai zancen kuma tsaro. Duk lokacin da shugabanninmu suka hito na suna cewa ƙasar Algeria tana ƙulla-ƙulla don ta kawo mana 'yan ta'adda a cikin ƙasashe. Idan shugabanninmu sun hito sun ce Algeria tana tana da 'yan ta'adda a cikin ƙasashenta, tana kula da su, sai mutane su hito su riƙa cewa ai kawai muna zargin Algeria ne. To, yanzu wa'annan mutanen wanda ba 'yan goyo ba ne, Union European, duk shirin da suke, duk nuna shirin da suka yi suna yi da Algeria, amma satin nan suka yi to suka sa Algeria ƙasa ce wai a cikin ƙasashe masu haɗari, ƙasa ce wanda tana cikin ƙasashen da take ba 'yan ta'adda kuɗi, da take bunƙasa 'yan ta'adda don su addabi mutane. Yanzu Union European, ƙungiyar taron ƙasashen Europa kenan, ta sa Algeria a cikin listikin ƙasashe masu haɗari masu tallafa ma 'yan ta'adda. Gaskiya kullum bayyana za ta yi a cikin tafiya. Sai daga ƙasar Kamaru, wani abun dariya. Paul Biya, wanda ni dai a shekaruna a Cameroon ban san wani shugaba ba, Paul Biya kawai na san shine shugaba. Zai yi takarar shi ta takwas, ba nan ta tsaya ba. Wannan takarar tashi ta takwas zai ya aje ne ba zai aje ba, aka ce ya aje takarar shi ne, ya yi confirme ya aje takarar shi ta takwas, kuma yanzu yana da shekara 92. 'Yan uwa, muna da uwaye, muna da kakannu. Kun san dai mutum da shekara 92 da wuya a ce wai yana da ƙarfi na hankali ko na jiki wanda zai yi mulkin ƙasa.
Kuma duk da haka sai ka gani ƙasashen duka Turai da ƙasashe masu zancen demokarasiyya sun yi shiru, abin da bai dame su ba, tun da su a ganin su shi Paul Biya zaman shi shi ma ne yake gyara su, ba wani canji zai yi ba. Kamaru dai muna fatan canji zai zo, amma ba mu san yaushe ne canjin zai zo ba. Kuma Paul Biya a ce shekara 92 kana mandat ta takwas, wannan dai no comment, mutum bai ma san me zai ce ba. A ƙasashen Afirka sai kullum mu gane da cewa demokarasiyya nan kawai waƙa ne ake mana. Abun da yake gyara Turawa shine yake burge su, shine demokarasi. Gashi nan mun gani abun da yake faruwa nan a Cameroon, Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara yana nan shirin aje takarar shi ta huɗu, kuma su suna taɓa mishi. Amma wai dan wajejen mu sojawa sun zo sun riƙe mulki shine har yanzu aka zo aka dame su, ake cewa su dawo da demokarasiya. Demokarasiya suna ne, ba wani abu ba ne da ake aiki da shi. Ana yin aiki da sunan ne idan yana gyara su su Turawa, in ba gyara su su kirayi sauran shugabanni duka abubuwan da suka ga dama. Sai mu dawo daga nasihan shugaban ƙasar Macron. A cikin bikin sojawansu da suke yi na kowane shekara, ya yi dogon discours, ya jinjina ma sojawan da sauransu, kuma wannan abu ne wanda shugaban ƙasa kullum yana yi. Amma cikin maganan shi ya faɗi wata magana, ya ce yau in kana so a duniyan nan ka yi ƙarfi, to dole sai ka ba da tsoro, sai ka zama ƙasa wanda take ba da tsoro. In kuma kana so ka zama ƙasa wadda take ba da tsoro, dole sai kana da ƙarfi. Magana ce yake a gaban sojawa kenan. Nan yana nufin dole sai kana da ƙarfin sojawa, sai kana da adadi da yawa na sojawa, sai kana da kayan yaƙi da yawa wanda kai ma kake ba da tsoro. Magana ce wannan yayi ya aika ma har ma ƙasar Rasha, tun da su ƙanansu yaƙin da ake yi Rasha da Ukraine yaƙi ne da ake tare da su. Sannan kuma risala ce ga ƙasar Rasha na cewa yanzu Rasha ta shiga ta kakkama wurare a Afirka, musamman ma a ƙasashen AES. Sannan kuma risala ce ga ƙasashen AES. Yadda muka gani AES kenan yanzu ta hito ta warware, tana so ta kama ma kanta a tafiya. Dole ne, dole ne AES, ba wai zaɓi ba ne, dole ne AES ta san yadda ta yi ta yi ƙarhi na kirki na soji. Mun gani Captain Ibrahim Traore da ya tafi ƙasar Rasha ya yi yarjejeniya a aiko mishi kayayyakin yaƙi. Mun gani General Assimi Goita da ya tafi ƙasar Rasha, har ma sai da ya yi visit na kamfani inda ake yin jirage da motoci na yaƙi. Kuma a cikin Mali har sun buɗe masana'i wanda za a riƙa ɗora motoci na sojawa, sannan kuma masana'i inda za a riƙa ma ƙera kartushashshika. Mun gani a Nijar yadda ake ƙoƙari a yarjejeniya a kawo kayan yaƙi na kirki. To su Turawa, ko mu ce duniya a yau gaba ɗayanta, abu ɗaya ne take saurara: ƙarfi. Idan kana da ƙarfin bindiga. Mun gani abin da ya faru nan tsakanin ƙasar Iran da ƙasar masu kiran kansu Yahudawa nan. Da Iran batta da ƙarfin kanta na soji, da sun gama da ita, amma da ta maida musu da bumabumai sai suka yi shiru, suka nema a sulhu. Risala ce Macron ya aika ma sojawan shi, amma mu 'yan Afirka ya kamata mu gane da cewa in muna so a saurare mu, in muna so a mutunta mu, to dole sai mun yi ƙarfin soji. Kuma muna fatan shugabanninmu za su yi aiki da arzikin da muke da, su sayi kayayyaki, a ɗauki matasa a sa su cikin soji da a kare ƙasa, don mu zamanto mu ma masu ba da tsoro. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a ƙasar mu Nijar da ƙasashen mu na da ƙasashen mu ma na Afirka. Allah ya kawo kuma adalci da ci gaba. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.